Me za ki iya cewa dangane da bikin wannan sallah?
Eto, masha Allah, mun gode Allah. Eto, a dai a taƙaice na ji daɗin sallan yau. E ko na ce Allah ya maimaita mana, amma abun haushin shine kayan sallah na dai tela ya kwafsa mun, bai ɗinka mun ba. Da baƙin ciki da na fito, amma kuma da na fito awon na zo na kalla hawan yadda yake kasancewa, wallahi na ji daɗi. E ko na ce Allah ya maimaita mana.
Action. Shin yaya wannan bikin sallah ya kasance?
Gaskiya wannan bikin sallan a gurin ya zan ce ba abin da zan ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wataala, kasancewar an yi bikin sallah lafiya ba tare da wani hayaniya ba. Kamar in ka lura da su sauran wasu shekarun baya da suka gabata, akwai tashin tashina, akwai kuma wasu abubuwa makamanta haka wanda ya jibanci satan wayoyi da kuma wasu abubuwa dai wanda ba su daɗin ji. To gaskiya alhamdulillah, wannan karan abun ya yi tsari kuma an yi shi ne cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. Mutane suna tafiya cikin yanayi na da ya dace wanda ba tare da wani ɓata lokaci ko kuma a zo a ta jira ba. To gaskiya alhamdulillah, babu abin da mu ce sai dai mu ce Allah ubangiji ya maimaita mana na baɗi, ya sa kuma muna cikin rayayyu masu imani da kuma lafiya.
Shin ko za ki iya mana bayanin yadda bikin sallah ya kasance a
Alhamdulillah, mun yi bikin sallah lafiya, kuma muna mai gode ma Allah, Allah ya maimaita mana.
Babu wani abu da ya faru a sallah, maybe na rashin jin daɗi ko na farin ciki da faru?
Eh, mun yi farin ciki sosai saboda gaskiya kallon hawa ya yi daɗi sosai.
Me ya burge ki dangane da
An yi shi a nutse, gaskiya ba wani faɗa da hayaniya ko tashin hankali da aka yi.
Saurare ni, soyayyar ki ta
Wawa. Ga ki nan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.